Jama'at Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
Za mu faɗa idan kana yi makabi, wanda ba kwaɗayi wa yake yabon makalalle. Annabin za mu faɗa, mai gidan za mu faɗa, shugaban za mu faɗa, ko ina ka jaddada, shi kaɗai ke zarafi, gashi sarkin ladabi, ko kaɗan bai kusufi, don kwakwan mai zafi, ya gaji da mazaje, maganin wani gode, shirka shi ya baje, ko ina ya gaje, wanda baya taru, mai yawan dakaru, musulunci masuru, mai gida na shasuru, ba ka ɗaukar raini, kai
Jama'at Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
daban ne masani, ko ina ga ka gwani, sannu mai amfani, ka wuce kirdado, abun ka ba a gado, kai kare ne adu, annabin ku andu, martaba ta zare isa gurin Mamudu.
Jama'at Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na mai albarka mai suna Annabi, ranar ta Juma'a wadda ya daidai da 12 ga watan Muharram shekara ta 1443, wanda yake daidai da 20 ga watan August 2021. A masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna neman afuwar ku sakamakon a satin da ya gabata mun muku alƙawarin cewa za mu kawo muku shiri da matasan Jama'atu Media, amma sakamakon shirin bai samu kammaluwa ba, shine ma gaba ɗaya sai zamana a satin ba mu ɗora shirin ba. To amma insha Allah a wannan satin yau muna tare da Asaidi Baban Gida la uzra illa uzra Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a inda za mu tattauna da shi a cikin wannan shiri namu na Annabi Muke Faɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu Alhaji, da fatan kana jina.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu masoya manzan Allah. A wannan sati ma muna tafe da wani babban bako a Sayyidi Malam Babangida La Uzura na garin Kano.
Ruhi ko ruhin ne ya ɗauke, subhanaka tun da kai na nufo rabu saitan tuntuɓan baki. Iyaka nake yi wa bauta iyahu kake yi wa aiki. Saƙaful amda da shiryayye aufaya shugaba sarki. Mai juya shirin da tun azali yake kamilu adali mahi.
A Sayyidi, masoya manzan Allah suna maka barka da zuwa cikin wannan shiri namu na Annabi Muke Faɗa.
Jirgi tafiyarsa ta yi daban da ta mota ko gurin tsayuwa. Tafiyar da jiki yake tafiyar ruhi ta haifi ta gaggawa. Shi yasa na to da shi don yin gaishe da ubangidan kowa. Karakin du kaunu kowa ka gani annabi shi ya mai baiwa. Assalamu alaika judil akhira ma'an nabi fatihullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Zuciya
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu masoya Nabi Zahidi sallallahu alaihi wasallam.
Da kanka na kare zaɓi tafiyar ta Allah, ni bawa ne da bauta ta ta kure kan so kurum kai ce.
A Sayyidi, masoya Annabi na so su ji takaitaccen tarihin rayuwarka.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. A taƙaice ni dai sunana Abdullahi Abdulmumin Abdullahi. Ana mun kirana da Baban Gida saboda na ci sunan mahaifin mahaifina, kakana kenan. Shi kuma la uzra illa uzra Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wani lakabi ne wanda na same shi akan zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ake ƙyala kowane irin al'amari in ba na sayyidina Rasulullahi ba. Tun a makaranta ta boko aka sami wannan suna wanda gashi har yanzu da shi ake amfani. Bayan haka Na yi makaranta ta primary school, wata makaranta da ake cewa Irshadu Subiyan. Daga ita na tafi makarantar secondary school JATC Gwale a nan birnin Kano. Daga ita na tafi na IJMB a CAS. Bayan na yi IJMB a CAS na tafi Jami'ar Bayero University wanda har na yi digiri. To cikin yassarewar Ubangiji na yi karatu na addini da yawa da yawa da yawa daidai gwargwadon iya inda ake yi, wanda kuma har yanzu akan shi ake ana ci gaba da yi. Alhamdulillahi, na rayu da mutane daban-daban daban-daban daban-daban, amma akasarin rayuwata tun daga fari har zuwa yanzu na rayu ne da masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na yi abubuwa da dama da dama, amma abin farin ciki, abin jin daɗi, babu wani abu da ya fi shahara gani aka sanni da shi face sha'anin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Wannan abu ne wanda nake gode wa Allah da shi sosai matuƙa. A taƙaice wannan shine, duk da ban faɗi inda aka haife ni ba, an haife ni a garin Kano, local government ta Gwale, unguwar Ɗandago, sabon titin Mandawari. A nan aka haife ni kuma a nan na rayu. Ita kanta makarantar firamare ɗin a nan na yi tsokokin wannan gurin, ban fita daga shi ba gaskiya. A taƙaice wannan shine ɗan taƙaitaccen tarihi na. Masha Allah.
Yaya ka samu kanka a tafiyar Jama'atu Ahbabu Rasulillahi?
To tafiyar Jama'atu Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, tambayar ta so ta ɗan ban dariya, kuma ba abin dariya ba ne. Gaskiya kai tsaye, kai tsaye mu kawai za mu ce ma tun da ma muka zo duniya 'yan jama'atu ne. Tun da gaskiya ita jama'atu ƙungiya ce da aka kafa ta ba don wani ɓangare ba, an kafa ta ne kawai don masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wasu tsarurruka da ra'ayyuka, wanda idan mutum ya yi muwafaƙa da ra'ayinsa ya dace da wannan ra'ayin, kawai ya zama ɗan Jama'atu Ahbabu Rasulillah. To na tsinci kaina a jama'atu ne tun ma ban san me kaina ba, tun ban san me kaina ba, ta hanyar wani malami na kuma abokina, ɗan uwana, wanda aka rayu cikin zarafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ake kira da Malam Hamisu Fikan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na san jama'atu a gefe haka, amma shiga ta jama'atu hannu biyu tsandam tsandam sanadiyar sani, wanda na faɗa cikinta har ya zamo gashi yanzu alhamdulillahi idan har za a kira 'yan jama'atu to a wani rukuni cikin yassarewar Ubangiji dole za a saka da ni. Dole ne in dai za a ce a ƙirga wani rukuni a cikin Jama'atu Ahbabu Rasulullahi na gaba, ba wai na baya ba, to insha Allahu za a saka da Babangida la uzra illa uzra Muhammadu Rasulullah, wanda ba komai ne kuma ya saka hakan ba face naci da ƙaunar manzon Allah. Jama'atu wani abin ka baya sa ka kai gaba a cikinta, a'a, kuɗi ko iya yi ko neman suna ko waye baya sa kai gaba a cikin jama'atu. Babban abin da yake sa mutum ya gaba a jama'atu shine alaƙarsa da manzon Allah, ya aikinka, ya alaƙarka take da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi yake sa kai gaba a cikin Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To wannan dai shine yanzu muna cikin Jama'atu Ahbabu Rasulullahi aƙalla, aƙalla, aƙalla fa ba a kasara ba, maganar shekara 20 ake gaskiya. Eh, maganar shekara 20 ake ko goma sha kaza kasancewar mu cikin Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Masoya Annabi, aƙalla kasidu nawa ka buga?
Kasidun da na buga zuwa yanzu wanda na buga, tunda su aka tambaye ni, gaskiya sai dai in yi estimating, ba zan iya cewa ga kai tsaye ga adadin ba, amma gaskiya za su kai guda 40 da wani abu kasidar da na buga. Duk da ni ba ma abocin buga kasida ba ne, banda da na fahimci ana son ma in dinga yin kasidar. Ni na fi yadda da jawabi gaskiya. In yi bayani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga tare da tarin kasidun. Da tambaya ta kai kasidun da nake da su ko na rubuta, zan ce ma ban san adadin su ba gaskiya. Amma ban damu da buga kasida ba, sai da wani lokaci ma a shekara ɗaya da na buga kasida wajen guda 20 da aka na fahimci kamar ana son kasidun nawa, ana son sauraron su, to Sai ka san da abin da ake yi dan al'umma ake yi. Wani in aka ce ana abu dan al'umma sai a ce riya kenan, a'a ba haka ake nufi ba. Aka ce dan al'umma, ma'ana dan al'umma su amfana kuma su ƙaru da abubuwan da ake faɗi a ciki, wanda wani da ƙasida ka zai ƙara samun shauƙi ga Sayyidina Rasulullah, wani da ƙasida ka zai gama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ba abin da zai ƙara mai tafiya cikin halar annabi sai ya ji ƙasida ka. To irin haka ya sa ni na fara ma buga ƙasidu haka, yanzu sun kai guda 40 da wani abu, ban jin sun kai 50 gaskiya, amma kuma sun wuce 40. Eh, wannan shine.
عليك من الله يا ɗayantacce, ya safa لكل شيء sannu arisul kulli arwahi. Ya usul lakifina ina ƙaunar ka da so na tun farko. Ya amanal ka'ifina da kai na fake shi ne na yokarko. Ni'imatul uzma da kai na shagalta fili na bare loko. Kai kadai na sani nake ta faɗa ko za a yi min ruwan narko. Na haba ni barin ka duk tsananin sanyi ko ɗumin zafi. Nibrasul auliya dalilin su'ada ko ina ka kai.
Gaskiya ne masoya annabi, to Allah ya ƙara kusanci da annabi, Allah ya tsaya mana dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gaskiya alhamdulillah sha'irai sai a ƙara zage damtse. Eh, Allah ya bar mu da annabi. To masoya annabi, kada ya shagala, muna cikin tattaunawa da Sayyidi Babangida La Uzra illa Uzra Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan shiri namu na Annabi Muke Faɗa, kamar yadda muka yi muku alƙawari. A insha Allah yanzu za mu je hutun rabin lokaci a inda za mu shawo wannan kasida ta Ya Azimul Jahi, saboda idan kuna bibiyar mu za ku ji muna shirin namu na wannan satin kamar ya bambanta da na sauran satuka, muna yin firai kuma muna dan tafe da jin kasida ta Ya Azimul Jahi. To insha Allah za mu je hutun rabin lokaci mu jiyo wannan kasida ta Ya Azimul Jahi da kuma ta Bani Guri Na Fito ta biyu bijahi sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah idan muka dawo za mu dora bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan masu annabi, muna ƙara tunatar da ku cewa masu bibiyar shirinmu na Annabi Muke Faɗa, a insha Allah za ku iya samun shirinmu na Annabi Muke Faɗa a YouTube channel na Autan Sida Online bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bar mu da annabi, ya ƙara mana sansa, ya kare mu saba masa, amin. Masu annaba da kace mu.
Bakin ahidu ya wahid majidu, yau ma kai zan nufa ka ƙara da ɗamin gudu cikin halarar nan da kai fana'i duka san madu kake nusantar da kauni nan ne babban tudu makanin da kake tasarrufi ta ciki sai du kamai suna mazu mazu ya zo a Muhammadu wakilin ka alami na shi ka naɗa ka'idu kai masa tsira yawan ka inda akwai murshidu in babu ka ƙara na shaza.
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
So na tun farko ya amanal ka'ifi ne da kai na fake shi ne na yo karko ni'imatul uzma da kai na shagalta fili na bare loko kai kadai na sani nake ta faɗa ko za a yi min ruwan narko na haba ni barin ka duk tsananin sanyi ko ɗumin zafi. Rasul auliya dalilin su'ada ko ina ka kai ya naimal aufiya irin kama yake babu sai dai kai ka wuce in ce kana da kaza da kaza dan wajibi ne kai wa yake maganar da girma ko matsayi in har Kano su kai wata dil kubra ka sha sharafin ka na Allah mai tsakan fari. Damuwar da na yau da
Jama'at Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
Ta saka bai na iya gane kowa ma an ce gashi sai na gaba komai sai kai abin nema ko da girma in na duba sai na ga kai ne kai alfarma ko bai ba ga mai nazari baya hana kan shi noma jawharul fardi a barka kan kadamin ka uban gidan nuri. Ban bidar uzuri a sanda nake maka na tumbuke kowa na ci ƙaryarsa ta sha ƙarya kai zan ce wa kyakkyawa kuma kai zan ce wa labai ya labar rabu dan baiwa baban baiwa saman baiwa mai kyauta baya kosawa tarakin taraki tsayar da kalmomi na kan kafin madani. Ya mafi shara manzannin Allah baka zo da tsara ba, ƙarfin ka yasa ka ɗauko mai wani bai sa'a ga zama ba ko da sabu.
Jama'at Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
Kai ne ƙarfin nasu idan ana harba da ba kai da hana rantse da su ma duk ba sa sha ba. Fathul aglaki mai bubbuɗe abin da yake kasan murhi. Ya ji darar khalki wa ya taho ya fake haɗari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu yan uwa masu annabi sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da dawowa bayan zuwa hutun rabin lokaci a inda muka shawo waɗannan kasidu na a sai malam Babangida Uzra. A wannan kasida ta sa ta bani guri na fito ta biyu da kuma ta Assalamu alaika ya azimul jahi, wadda tun farko dama ita ta Assalamu alaika ya azimul jahi dama tun farko muke tare da muke jinta. To insha Allah yanzu za mu dora mu ci gaba da tattaunawar mu a cikin wannan shiri na mai albarka mai suna Annabi Muke Faɗa bijahi Maulana Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'at Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
Baka zo da tsara ba, ƙarfin ka yasa ka ɗauko mai wani bai isa ka zama ba. Ko da sabu kai ne ƙarfin nasu idan ana harba da ba kai da hana rantse.
Wane kira za ka yi ga sha'irai masu yabo ga Sayyidina Rasulullahi?
Da su ma duk ba sa sha ba. Fathul aglaki mai bubbuɗe abin da yake kasan murhi.
Bayi da mai bayi ta usuli.
Masu yabo ga Sayyidina Rasulullahi.
Na'am, to alhamdulillah, kiran da zan yi ga sha'irai masu yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine su ƙara tsarkake niyyarsu gaskiya. Su ƙara tsarkake niyyarsu ya zama suna yabon manzon Allah dan annabi, ba dan duniya ba, neman ɗaukaka, neman suna, neman a san su, neman su yi gaba. A'a, su yabi manzon Allah dan annabi ya cancanta a yabe shi. Ka ɗauka yabon manzon Allah wata ibada ce wanda kake yi, wanda kake wa Ubangiji. Mai yabo yana faɗa a cikin yabansa yana cewa madihu rasulillahi a zakat ta'abbudi ko bima hadha min fadlin wa fakhrin wa su'udadi. Yace yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a zaka ya fi tsarki, ya fi tsarkaka akan duk wata ibada da ake wa Ubangiji. To ka ɗauka yaban annabi dole ne a kanka, ba wai kana yi ne dan ka shahara ko ka samu wata daraja ta musamman ko a san ka ko kai suna ce wane ba ne. Wannan shine nasiha ta biyu ta farko. Nasiha ta biyu kuma shine da abin da zaka faɗa akan manzo Allah ya zama kana faɗa abin da ya tabbata ne, ba abin da ka kaga annabi, saboda ka kuɓuta daga faɗin, ka kuɓuta daga yau annabi ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa man kazzaba alayya falaytabawa maq'adahu minan nar ko fin nari, minan nari ko fin nari, dai ruwaya ta zo. Wanda yayi min ƙarya to ya nemi mazauninsa a cikin wutar jahannama. Annabi mai kaza ne ko annabi yayi kaza, ka ɗauko ta kissa wata babu ita. To ka zama mai karatu, kana zuwa wajen malamai kuma ana duba ma waƙa dan ka san me zaka rinka faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Mai yabo yana cewa unazzimu durral lafazi fi zikri wasfihi. Idan zan yabi manzon Allah ina tsara durra ne, gwalagwalan lu'lu'o'in maganganu, lafazai nake ɗaukowa in gaya manzo Allah, ba kowace kalma nake ɗaukowa in gaya annabi ba. To lallai mutum ya zama haka dan ya samu wanda zai dinga tace mai kasida, ko ya fi shi ko shi ma ya fi shi. Ma'ana duk kankanta sa inda ya yarda da ilimin shi da hankalinsa, to ya same shi ya zauna ya dinga duba mai kasida wanda har ya kai ga gaci. Da yaban annabi ya fi ƙarfin wasa gaskiya. Duk yaban da zaka yi manzon Allah, in dai zaka taba annabi a ciki, to Allah ba zai ƙyale ka ba. Duk yadda ka kai da yaban manzon Allah. Hassan dan Sabit kowa ya san tarihin shi, lokacin da zai yi hija'i ga Qurayshawa da suka taba annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabin ne ma ya ce kuna ji suna taba ni ba za ku rama mun ba, wanda har Ka'abu ya zo annabi ya ce ba za ka iya ba, Abdullahi dan Rawaha ba za ka iya, sai da aka je wajen Hassan ya ce ai wannan lisani ko sarimul la'ibu fihi, yake faɗa yake zuga kansa. Aka ce bayan yabo da Allah ya bashi da harshe, har tsayin harshen Allah ya bashi, dan da ya zaro harshen sai da ya taba kan karan hancinsa da shi, wasu ka ce ma goshinsa, inda yake wannan waƙar ko ta'adinna kailana in lam tarawha tasiru naqa mau'idaha kada'u yubarina al-asnata musqidatun ala akbiha ala asalun zima'u. Can inda yake faɗa fa inna abi walidahu wa irdi bi irdi Muhammadin minkum wiqa'u. Ajabta Muhammadan fa ajabta anhu fa inda Allah fi dhaka al-jaza'u ajabta Muhammadan barran taqiya Rasulullah shimatu wafa'u. Duk dai haka lokacin da ya zo da har annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya bashi bargonsa. To a nan bayan fa annabi ya ce ya yabe su ya zage su, annabi ne ya sa shi ya rama masa, amma sai da annabi ya ce yanzu ya za ka aibata su bayan ina cikin su, ya za ka cire ni daga cikin su? Ya ce ya Rasulullahi wallahi zan tsame ka kamar yadda za a tsama gashi daga cikin mai, zan tsame ka. Amma duk da haka annabi bai ƙyale shi sai da ya ce je ka wajen Abubakar, huwa alam minka min ansabihim, Abubakar ya fi ka sanin nasabata, ka je ya baka labari, kar garin yabo na ka aibata ni. To dan haka mawaka ku ji fa Hassanu sa shi annabi yayi, kai ko ba sa ka akai ba, ba sa ka akai ba, wataƙila ma ba da izini kake yi ba, kawai kake dan neman yarda Allah ko neman lada. To ya kamata mutane su dage wajen karatu, su san me za su dinga gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, guje wa aibu, kasu je garin neman gida kuma a rasa ido. Allah ya tsare mu.
Kai na ba fansa. In ka ji ta isar ka ce ko alfarma ya mai gidan Isa. Ba mai tsarkin da ya kai abu ya yi maka dole ka amsa. Salamu ma'an salam la uzra annabi ce da ni.
Wane ƙasidu ne sabbi ka buga ko kuma za ka buga waɗanda za su fito a nan gaba?
Kasidun da na buga zuwa yanzu wanda na buga, tunda su aka tambaye ni, gaskiya sai dai in yi estimating, ba zan iya cewa ga kai tsaye ga adadin ba, amma gaskiya za su kai guda 40 da wani abu kasidar da na buga. Duk da ni ba ma abocin buga kasida ba ne, Banda da na fahimci ana son ma in dinga yin ƙasidar. Ni na fi yadda da jawabi gaskiya. In yi bayani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga tare da tarin ƙasidun. Da tambaya ta kai ƙasidun da nake da su ko na rubuta, zan ce ma ban san adadin su ba gaskiya. Amma ban damu da buga ƙasida ba, sai da wani lokaci ma a shekara ɗaya da na buga ƙasida wajen guda 20, da aka na fahimci kamar ana son ƙasidun nawa, ana son sauraron su, to sai ka san da abin da ake yi dan al'umma ake yi. Wani in aka ce ana abu dan al'umma sai a ce riya kenan, a'a ba haka ake nufi ba. Aka ce dan al'umma, ma'ana dan al'umma su amfana kuma su ƙaru da abubuwan da ake faɗi a ciki, wanda wani da ƙasida ka zai ƙara samun shauƙi ga sayyidina Rasulullah, wani da ƙasida ka zai gama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ba abin da zai ƙara mai tafiya cikin halar annabi sai ya ji ƙasida ka. To irin haka ya sa ni na fara ma buga ƙasidu haka, yanzu sun kai guda 40 da wani abu, ban jin sun kai 50 gaskiya, amma kuma sun wuce 40. Eh, wannan shine.
Menene fatanka a tafiyar Jama'atu Ahbabu Rasulullahi nan gaba? A ƙarshe, menene fatanka a tafiyar Jama'atu Ahbabu Rasulullahi nan gaba?
Fata na a tafiyar Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, jama'atu ta samu haɗin kai. Jama'atu ta samu haɗin kai, zama na uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, na kowane gari, na kowane state, na ko ina ake, in aka ce ɗan jama'atu ne wannan ya zama a ɗan gida ne. In ka ga ɗan jama'atu a ko ina ya zama cewa ka ga ɗan gida. Za ku rayu cikin soyayya da girmama juna kamar ka san shi daman tun asali. Bayan haka, fata na na musamman a cikinta, Ubangiji Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah gaba ɗaya, kuma Allah ya tsayar da harshen mu kan abu ɗaya, shine sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani rabuwar kai Allah ya tsare mu, duk wani hayaniya da wani wani bai iya ba, wani ya iya ba, wani ni na wani ne ba na ba, Allah ya kiyaye mu. Ubangiji Allah ya narkar da mu cikin annabi. Ubangiji jagoran mu kuma ya ƙara saka masa da alkhairi. Maulana Sayyidi Sharif Sani Jambulo, Allah ya ƙara kusanta shi da annabi, ya ƙara ƙulla alaƙarsa ta zahiri da baɗi na manzon Allah, mu kuma ya ba mu ikon yi masa biyayya. Allah ya hana mu butulci, kar ya bari mu masa butulci. Ubangiji Allah ya cika mai niyyarsa cikin aikin manzon Allah, mu ma ya cika mana tamu. Muna so mu cika duniya da manzon Allah kamar yadda an ɗauko hanya ko ina, kowane sako, kowane lungu ka lalaba za ka ga 'yan jama'a ta babu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Muna jin daɗi da wannan, nake cewa Ubangiji Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙara ƙulla alaƙar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya cika zukatanmu da ƙaunarsa. Allah ya sa son sa ne ajalin mu dan girman sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. La uzra illa uzru Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sai an jima.
Assalamu alaika ya azimal jahi.
Yan uwa masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a madadin wannan gidan rediyo da kuma wannan shiri namu na Annabi Muke Faɗa, muna godiya da Malam Babangida a Sayyidi La Uzura Illa Uzura Rasulullahi. Allah ya saka masa da alkhairi da wannan lokaci da ya ba mu. Ni kuma Inusa Musa Dan Fulani nake cewa a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri. A tarbe mu sati mai zuwa domin jin wani bako sha'iri ko kuma malami. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.